Hatsarin da ke fuskantar arewacin Najeriya akan sabuwar dokar Tinubu. Haƙiƙa yanzu a arewacin Najeriya, wanda bai sani ba ma ya sani, guguwa ta taso kuma an rasa mai tare ta. Ƙaton kogi ya ɓalle, an rasa wanda zai tsaye da shi. Ana cikin wani tsatsauran matsanancin hali a Najeriya, musamman ɓangaren arewacin ƙasar. Irin wanda Bahaushe ke cewa rana zafi inuwa ƙuna, wato ko'ina babu daɗi. Shugaban ƙasar Najeriya na yanzu, Bola Ahmed Tinubu, ya gabatar da wasu dokoki waɗanda daga cikinsu maganar da ta fi ɗaukar hankali ita ce maganar haraji da duk wani ɗan Najeriya zai dinga ba wa gwamnati a kuɗaɗen da yake samu na yau da kullum. Ita dai wannan doka ta Tinubu tana kan duk wani ɗan Najeriya wanda ke iya samun naira 2,200,000 a shekara, amma wanda ke samun ƙasa da haka a shekara dokar ba za ta hau kansa ba. Shi kuma wanda ke iya samun naira 2,200,000 a shekara, to zai dinga ba wa gwamnati kaso 15 a cikin 100 na kuɗin da yake samu. Wanda tabbas wannan doka idan har ta tabbata ba ƙananan kuɗi za a dinga zabtarewa mutane ba, kuma kuɗin da suka je suka sha wahalarsu da guminsu suka samu. Sannan kuma dokar ta ce yawan kuɗin da kake samu yawan harajin da za ka biya, ma'ana wanda ke samun miliyan 3 a shekara da wanda ke samun miliyan 10 a shekara, kuɗin da za su biya gwamnati na haraji ba zai zama ɗaya ba. To amma duk ba ma wannan ba, abin da ya ɗaure wa 'yan Najeriya kai ko kuma ya ɗaure wa 'yan arewacin Najeriya kai shine yadda Tinubu ya hukunta cewa bayan an tattara wannan kuɗin haraji daga gurin 'yan Najeriya, kaso mafi yawa na harajin za a tattara shi gaba ɗaya a miƙa shi zuwa jihar Legas ita kaɗai. Sauran kason kuma da dama ba shi da yawa sai a kucincina shi a kucincina shi a sassan wa sauran jihohin Najeriya. Shin mai gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya faɗa akan wannan maganar harajin?
Mun yi tir da wannan dokan da aka kai a National Assembly. Zai kawo koma baya ma kasan Arewa. Ba Arewa kadai ba ma, South East su ma za su samu problem da South South. South West din ma har da su Oyo, su Osun, su Ekiti, Ondo duk za su samu problem.
Kuna ganin cewar kamar riba ce kawai ga Lagos.
Lagos. So don saboda aka mu a ganin mu haka. Su kuma suna gaya mana wai cewa wannan abin zai kawo koma baya ga Lagos. To mu muka ce ah, inda haka ne ba ma so Lagos ya yi baya. Ya kamata a bar yadda muke yanzu. Wannan ba adawa ba ne. Wannan wani abu ne wanda mu a ganin mu cewa zai kashe Arewa gaba ɗaya. Don saboda haka mun kira kowa da kowa da shugaban kasa Bola Tinubu ya kamata ya zanna ya duba wannan abin. Don saboda Arewa in ka zuba board nashi kashi 60 aka bashi a Arewa. Ya daina jin maganar wayansu mutane cewa fa mutane Arewa ba sa son shi. A'a, in an yi mana abin da muke so shikenan. Mu abin da muke so yanzu maganan wannan tax wannan kar a yi.
Ku kuna tunani kamar ku gwamnonin Arewa haka za ku kira sanatoci da 'yan majalisar wakilai na arewacin Najeriya ku zauna tare ku nuna musu cewar wannan abu ba za ku yarda da shi ba?
Za mu zanna tare kuma mun riga mun yi magana. Amma mu abin da muke so, me ya sa ana hanzari? Akwai petroleum bill wannan da aka kawo ya kai kamar shekara 20 yana National Assembly kafin aka zantar da shi. To wannan abin an kawo shi cikin kwana 5, 6, sati ɗaya ana so a tabbatar cewa an sa doka wannan. Mu kuma muna ce a yi hankali a duba tabbatar cewa wannan abin ko mu ba ma nan yara mu za su amfana.
Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayyana wannan magana ne a wata hirarsa da shafin BBC Hausa. Abin da ya sa kuma Tinubu yake so ya tattara duk wannan tarin harajin a jihar Legas ita kaɗai shine saboda duk wasu kayayyaki da ake yi a Najeriya na ci, na sha da na amfani kusan gaba ɗaya ana sarrafa su ne a jihar Legas. Kamar misali magi, gishiri, siga, omo, sabulun wanka da na wanki, fulawa, madara, tumatirin gwangwani, reza, sirinjin allura, kayan gini, fenti, kwanon da ake rufe saman gida, ƙarafuna, kayan wutar lantarki da dai sauransu. Kusan duka waɗannan daga Legas ake sarrafo su ake raba su a Najeriya da ma sauran wasu ƙasashen. Bayan wannan kuma duk wasu bankuna da ke Najeriya babbar cibiyarsu tana jihar Legas. Don haka Tinubu ya ce bayan an karɓi wannan haraji daga gurin kafatanin 'yan Najeriya, to mafi yawan kuɗin harajin za a tattara shi a kai shi jihar Legas ita kaɗai. Sannan kuma a wasu rahotanni an ce idan 'yan arewa suka yi noma suka noma amfanin gonarsu kamar irin su masara, tumatir, shinkafa, dawa da dai sauransu.
Idan za a kai su Legas, to Legas ɗin ba za su biya haraji akan waɗannan kaya ba. Amma bayan a jihar Legas an gama sarrafa waɗannan amfanin gona an yi wani abu da su, idan daga Legas za a ɗauko waɗannan kaya da aka sarrafa a dawo da su arewacin Najeriya, to fa su 'yan arewacin Najeriya sai sun biya haraji akan waɗannan kaya. A taƙaice dai ana ganin idan wannan al'amari ya tabbata, to gwamnonin arewa za su iya kasa biyan albashin ma'aikata da sauran ayyuka. Kuma abubuwa da dama za su na ba da wahala a arewacin Najeriya, za a shiga sabuwar matsala wadda ba a fatanta. A halin yanzu dai ita kanta majalisar Najeriya a rikice take, a kuma hargitse take, domin wasu a majalisar ba su amince da wannan tsarin ba, wasu kuma sun amince 100%. Don har ma an kusa a gwabza faɗa a gwada ƙwanji a majalisar tsakanin Sanata Ali Ndume da Sanata Barau Jibrin Maliya akan wasu mutane da Tinubu ya kai su majalisar domin su wayar da kan 'yan majalisar, sannan su wayar da kan 'yan Najeriya domin kowa ya amince da maganar harajin. To shi Sanata Ali Ndume akan wannan sai ya ce ai doka bata ba da dama ba. Babu wanda yake da iko ya miƙe tsaye ya magana a majalisar tarayyar Najeriya, sai dai in ɗan majalisa ne ko kuma tsohon shugaban ƙasa ko kuma tsohon ɗan majalisa. Amma waɗannan mutane da aka gayyato ba su da ikon yin magana a zauren majalisa a bisa doka. Sai dai a nan take mataimakin shugaban majalisar wato Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi fatali da maganar Ali Ndume. Yanzu dai ana nan a majalisa ana kai ruwa rana, wani ya amince wani kuma ya ƙi amincewa, amma dai ga saƙon malam akan wannan.
Wallahi duk ɗan majalisar da ya je ya saka hannu akan maganar harajin nan, wallahi sai ya ci ubansa. Wallahi tallahi sai ya ci ubansa. Wallahi duk sanatan da ya saka kuɗi ya saka hannu akan harajin nan, domin mun fara jin raɗe-raɗin za a tura muku kuɗi, wallahi idan ya dawo gida ya shiga uku. Dan ba ku da amfanin komai a wurinmu, ba ku mana adalci. Yaushe za mu bulayi mu jefa muku ƙuri'a, amma da yake tumakai ne ku, kwakwalwar ku na agwagi ne, agwagin kwakwa waɗanda ba sa kishin al'ummarsu. Wani irin rashin adalci ne wannan, wani irin zalunci ne wannan. Ayoyin Alƙur'ani na tausasa mu mu ƙara haƙuri, hadisan manzon Allah na tausasa mu mu ƙara. Kafa ku kai mu bango fa, wallahi kar ku kai mu bango. Ya kuke so mu zama ne? Fetur ɗin nan fa ƙasan nan namu yake, a ƙasar mu ake kwakulo shi. Ga ɗan ƙasar mu ya buɗe nashi yanda za a tace mana, saboda mugunta kun hana abin nan ya ci gaba, saboda dole da ya sai ku kun yi arziki mu mun tsiya ce. Dole duk inda kaga ana zubar da jini ana satar jama'a, wallahi ma'adanai ake yi ba, wallahi ma'adanai ake yi ba. Mun haƙura, ku yi ba, ku bar mu je mu zauna lafiya. To yanzu dan abin da muke sarrafawa mu sa wa cikin mu, shi ma yanzu kun ƙirƙiro wata masifa sai an kafa mana haraji. To ba mu yadda ba, ko ku kun yadda? Ba mu amince ba, ko ku kun amince?
Me za ka ce game da wannan ƙarin haraji da gwamnati take neman ƙaƙaba mutanen arewa a wannan hali da ake?
Ina zuwa ɗan jarida. Duk mutumin da ya fasa zuwa ya zo ya karɓi haraji a wurinmu, ubansa ya ci kutumar ubansa. Mu yankin arewa mun tsaya mun ce duk uban da ya fasa approving na wannan harajin da ake neman ƙaƙabawa, in dai ba su karɓa ma ya yi asabtin kutumar ubansu. Muna raye da ranmu da lafiyarmu, to me suke so mu yi? Wanne irin ci gaba suka kawo mana na ƙaƙaba mana wannan harajin da suke neman yi?